Wohoho, duniya sabuwa! A yanzu yanzu nan muka samu wani babban labari dangane da yanayin abubuwan da suke faruwa, musamman ma idan muka yi waiwaye akan abubuwan da ko mu ce akan kuɗaɗen da waɗannan manya-manyan jarumai suke samu. Musamman ma idan muka ɗauko babban jarumi Adam A. Zango. Babban jarumi Adam A. Zango, a estimate ɗin da aka yi, ko mu ce a ƙiyasi da muka yi, wanda an tabbatar da cewa a dukkanin watan duniya yana samun kuɗi a cikin asusunsa, wanda riba ne, total riba, ma'ana bayan ya cinye, bayan ya ci abinci, bayan ya sha mai, bayan ya ɗinka sutura, bayan ya cire ribarsa, bayan ya gama komai, wanda dai riba ce, yana samun kimanin miliyan 12 a kowane wata. Amma kuma sai gashi wannan baiwa Allah ta je gurinsa neman taimako, inda ya tula mata kasa a ido, inda ya nuna cewa bai ma santa ba kuma bai ma san da zamanta. Sannan bugu da ƙari, a nan ta ƙara rugawa cikin babban birnin Kaduna, inda ta ƙara shiga wato ɓangaren unguwar Umar M. Sharif, inda Umar M. Sharif nan ma dai ta same shi ido da ido, fuska da fuska akan matsalar da take damunta, inda ta ce tabbas tana buƙatar taimako, taimako da gaggawa, dangane da cewa ya taimaka mata da abin da za ta yi magani kan wannan cuta da take damunta. Kuma wannan cuta ta same ta ne tun tana shekara 27 a duniya. Kuma yanzu ta tabbatar da cewa ta je asibiti, inda aka tabbatar mata da cewa za a iya cire mata wannan cuta. Duk da dai ciwon jeji ne, wasu sun ce ciwon jeji baya warkewa, amma likitoci sun tabbatar da cewa tabbas za su iya magance wannan matsala. Inda kuma mutane suka yi mamaki cewa ya za a yi ta warke. A wannan dalilin ne yasa wato 'yan uwanta suka je suka bibiyi tafiyar, kuma suka bibiya a gurin likitocin nan, shin wanne magunguna za a bata ta warke. Sai likitocin suka tabbatar da cewa ai ga kalan magungunan da za a bata, sannan kuma ga kalan allura da za a yi mata, sannan shi kansa wannan ƙullutun da ya fito ga yanda za a yi a yanke shi, idan aka yanke shi ga magungunan da za a bata, sannan kuma ga allura da za a yi mata a gurin, daga lokacin ba zai ƙara fitowa ba, kuma daga lokacin wannan cutar za ta ƙone gabaki ɗaya. Inda suka fito da samfurin hotunan da suka yi ayyuka daban-daban, inda kuma suka magance wannan matsala akan jikin mutane daban-daban. Wannan cuta, wannan baiwa Allah tana shan matuƙar azaba, inda ta je gaban Umar M. Sharif tana kuka dangane da cewa ya taimaka mata da abin da take buƙata. A wannan lokacin shi kansa ya ganta, kuma a lokacin ya foke da ita, inda dai da farko ya nuna cewa babu damuwa zai taimaka mata, ta jira shi yana zuwa. A lokacin nan matan na har ta fara kuka saboda tsabagen farin cikin ganin cewa zai taimaka mata. Amma daga wannan lokaci bawan Allah da ya shiga cikin gida ya kwanta ya tuntsire ya fara bacci. Wasu kuma suka ce ba bacci yake ba, wato ya zagaye ne ta ƙofar waje ya fita. Wasu kuma suka ce ba zagayewa i ba, ya je ne yana wasu abubuwa, musamman ma ayyukansa na ɓangaren waƙa da kuma ɓangaren fim. Mutane da yawa suna da tabbacin cewa yana cikin gidan kawai da ya banza da ita ne. Haka wannan baiwa Allah ta dawo gida cikin takaici da abin haushi, cikin damuwa, tana kuka tana ihu. Kuma wannan rashin lafiya ta same ta ne tun tana kusan za a iya cewa tun kafin ma ta yi auren fari. Inda kuma yanzu ta tabbatar da cewa tabbas za ta iya samun maganinta. Hakan ne yasa aka ba ta shawara kan cewa ta bibi ɓangaren manya-manyan mawaƙan nan da kuma ɓangaren manya-manyan jaruman nan, suna da kuɗaɗe kuma za su iya taimakawa, kuma za su iya taimakawa ne ko don su ƙara samun ɗaukaka da farin jini a hannun al'umma. Sai dai kuɗaɗen da take nema kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa, inda take buƙatar kuɗi har kimanin naira 400,000 da wani abu a hannunta, sai ta kai wannan kuɗaɗe sannan za a yi mata aiki. Sai dai ta ce za ta ƙara zagayawa gurin wasu jarumai, inda ta furta za ta zagaya gurin jarumi Nura Ali Nuhu da kuma babban mawaƙi wato Nur M Inuwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin yadda za ta kasance da su.